Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar musulmai maza da mata. A yau ne wato shugaban wato Darikatu Tijjaniya na wato Najeriya kenan, mai girma mai martaba Sunusi Lamido na biyu. A yau ne aka sakin wato wani hotunansa da suka yi da sabuwar shugaban ƙasar Nijar. A wannan hoton da ake saki, a wannan hoton ana magana kamar cewa shugaban ƙasa na Nijar ya tarbi baƙo yau a ƙasar Nijar. Baƙon da ya tarba kuwa shi ne wato Sunusi Lamido Sunusi. Ya je masa ne akan maganar da ake yi na wato ECOWAS da kuma Nijar na juyin mulkin da aka yi. To, shi Sunusi Lamido Sunusi a matsayinsa na wato shugaban Tijjaniya na Najeriya ya je gurin ne saboda zaman lafiya, ba wai ya je saboda har ya kawo fitina ba ne. A matsayinsa na shugaban ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya kuma in kuka duba za a gan cewa shi a Nijar su ma can musulmai ne. Shi yasa shi ba zai yadda a yi wani yaƙi ba tsakanin ECOWAS da kuma sojojin wato Nijar. Shi yasa ya je Nijar saboda sulhu, ba don komai ba. Allah ya kawo sauƙi kuma Allah ya sa a yi a sa'a, Allah ya sa kuma a gama lafiya.